أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Furqan. A yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 17 ne a yanda aka faɗa min. A satin da ya gabata ba ni nake nan gurin ba, akwai wanda ya zo ya karatu, Muhammad Aliyu. So yanzu ake faɗa min cewar ya tsaya aya ta 16 daidai, inda Allah ke cewa lahum fiha ma yasha'una khalidun khalidina kai kana ala rabbika wa'adan mas'ula. Haka ne? To za mu tashi a yau aya ta 17 a cikin Suratul Furqan, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa yawma yahshuruhum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato a fahimtar mu da abin da muka karanta a cikin Alkur'ani, kallon ayoyi da Allah tabaraka wa ta'ala yake shimfiɗo mana da bayanai, abin da muka fahimta shine Allah tabaraka wa ta'ala na kafawa ɗan adam duk wata hujja, kan na ana bashi dukkanin wata dama ne ya kare kansa. Daga lokacin da ɗan adam ya gaza kare kansa da hujjoji wanda hankali da shari'a za ta karɓa, to lokacin ne ɗan adam da kansa ba yana buƙatar sai an masa bayani ba, zai ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu me kafirin. Wallahi mutum da kansa sai ya ba da shaida ya ce shi kafiri ne, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya baka dama na ka kare kanka. To shi sa ranar da za a yi tashin alkiyama rana ce da Allah tabaraka wa ta'ala in ya ce wani dan wuta, wani dan aljanna, ba wanda ya isa ya tambayi Allah dalili. Kuma Allah baya ba wanda yake bin Allah bashi, domin duk abin da ka samu a duniya ka rayu da shi ni'ima ce aka ma, ba wai ka cancance ta bane. Babu kuma wanda zai zo ya ce a'a, dolan sai Allah ya mara kaza, babu. Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce shi fa'alul lima yuridu, abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya so ce shi yake aikatawa, kuma la yus'alu amma yaf'al. Shi Allah ba a tambayarsa dan me ya kaza, babu. Kenan ba wanda yake bin Allah bashi. Amma duk da haka cikin adalci da hikima na Allah, Allah yakan ba ɗan adam dama ya kare kansa a wannan ranar. Abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ce kada ka yi a duniya, to ranar lahira rana ce da za a iya sakanta maka ba tare da an tambaye ka ba, amma Allah sai ya baka dama. Shi yasa za a baka damar magana, za a ɗauko takardunka na ayyukanka, za a ɗauko tef ɗinka wanda ya tattaro dukkanin bayanai na rayuwarka, za a tambayi mala'iku su ba da shaida a kanka, ƙasar da ka rayu a kanta za ta ba da shaida a kanka, mala'ikun Allah su bayar. Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin zuciyar bil'adama, amma Allah tabaraka wa ta'ala da kansa zai ba da labarin komai a kanka. Shi yasa Allah ya kira kansa yake cewa shi Allah khabirun ne, zai baka labari. Babu wani abin da ɗan adam zai aikata wanda wannan abin zai ɓuya balle ya ce an masa ƙwangi. Shi yasa da kansa zai rinka cewa mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ke samun wannan littafi ne a ce babu wani abu ko mun kankantarsa ko mun girmansa wanda littafin bai kiyaye shi ba, babu. Kenan daga lokacin da ɗan adam ya zo duniya har barin duniyarsa, babu wani abin da zai kubcewa wannan littafin rubutun ayyukansa.
Sannan duk da haka a ba ɗan adam ba dama ya yi bayani da baki, ya faɗi abin da yake so ya faɗa. In bakin ya gama magana, sai a duɗe shi, sai gaban ɗan adam, hannayensa, ƙafafunsa sai su yi magana, fatan bil'adama ta ba da shaida, shaiɗan da kansa sai ya ba da shaida a kanka. Ya fito ya zo ya ce shi fa ba shi ya ɓatar da kai ba, Allah ne maka alƙawarin gaskiya, kuma shi Allah na cikawa, sai ka zaɓi ka bi shi, shi kuma ya saba ma, domin shi maƙaryaci ne. Allah ya faɗa maka cewa shi maƙaryaci ne, amma sai ka zaɓi ka bi shi. Ya ce to sai ka bi ni yanzu kuma sai mu shiga wannan gurin inda ake faɗa maka cewar kar ka shiga tun kana duniya, shine wutar jahannama. To idan mutum ya duba ko a duniya, ɗan adam baya aikata laifi da yake tunƙahon laifin daidai ne face Allah ya ce da ɗan adam ƙul hatu burhanakum. Ya ce ta shi to ka ce da su ku zo da hujjojinku magani. Ko kuma a'a, akwai wani littafi ne ta durusu na fihi da kuke darasi a ciki, ku zo mana da littafin magani na bayani. Ko amlahu sulumun yastami'una fihi, akwai wata tsani ne waɗanda suke hawa su je can su jiyo wani zance da ya saba wa zancen da aka faɗa masa yanzu sai su taho da shi. Ko kuma akwai wata aimanul alaina mai baliga, akwai wata rantsuwa da yarjejeniya da dumu dumu da mu da su muka yi, akwai inda shi ɗan adam ya kawo. Ba a ce da ɗan adam wai haka kawai a sashi wata ba, a'a, ya zo da dalilansa a duniya. In ya gaza kawo sa a duniya kuma babu dalilin. Mutum zai yi mamaki, hatta ƙur'ani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, ina fata an fahimta, hatta ƙur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya kira 'yan adam yake cewa to shikenan, abin da ake buƙata a gurinsu shine su zo da irinsa. Saboda inda an bar ɗan adam zai ce ai da an ƙyale shi zai iya kawo ƙur'anin. Sai aka ce to zo da ƙur'anin. Tunda ya kasa zuwa da ƙur'anin, aka ce zo da ashara suwarin muftariyatin, ya zo da surori guda 10 da ya ƙirƙira shi. Idan ya kasa, fa'atu bi suratin min mislihi, sai aka ce to zo da aya sura guda ɗaya, mafi ƙanƙanta sura aya 3, ya taho da ita. Saboda kada ɗan adam ya ce wai shi ba a bashi dama ba. Kuma Allah bai bar ɗan adam haka ba. Allah ce ma kunna mu'azzibina hatta me na ba'asa rasula, cewa ba mu zan masu yin wato ainihin azaba ba hatta na ba'asa rasulan, har sai da muka aiko da manzo. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala baya azabtar da bil adama sai da ya aiko masa da manzo. Kenan babu wanda ɗan adam zai fito ya ce wai shi ba a turo masa da manzo ba, domin abin da zai rinka cewa ai da an turo masa da manzo da ya bi gaskiyar, da kuma bai zan kafiri ba. Sai Allah ya turo manzan nan. Wannan ayar da muke karantawa a cikin Suratul Furqan, Allah Tabaraka wa ta'ala ke bamu bayani wanda yanzu malam ya karanta mana ita. Shine Allah tabaraka wa ta'ala wa yawma yahshuruhu, ranar da Allah tabaraka wa ta'ala zai tattaro su, a tada su, a tada mutum, a tada aljan, a tada duk wata dabba, tsutsa ce ko abin da ke kasanta ko samanta, a tada duk wata halitta da ta riga ta mutu. Allah Ubangiji ya tada su kuma a tattara su a guri ɗaya. Za a tada ɗan adam da abin da yake bautawa. Idan gunki kake bauta, shi ma gunkin ya tafi, yau an tada shi. Idan ɗan adam kake bautawa mutum, yau an tada ɗan adam ɗin, kai ma an tada kai. To Allah ke cewa wa yawma yahshuruhum, ranar da Allah zai tattara su gabaki ɗaya, wa ma ya'buduna min dunillah, da abebaɗin da suke bauta waɗanda ba su kai Allah ba. Shi Allah ya amfani da kalmar min dunillahi domin babu abin da ya kai Allah. Ai babu. Shi sa duk abin da ka bautawa ba Allah ba, to ƙasa yake ma ga Allah. Wato ƙasa yake ga Allah saboda ba mu da wani yare da za mu yi amfani da shi a kansa da ya wuce wannan. Amma da a yarenmu akwai wata kalma da ta wuce ƙasa da abu, da mun faɗa. Ba mu cewa babu abin domin gashi a zahiri muna kallo. Amma dai duk abin da ka bauta ba Allah ba, to bai kai Allah ba. Duk Kuma abin da yana da abin da ya fi shi bai cancanta a bauta masa ba, ko mutum ko aljan ko wata halitta. Kenan kana bautawa abin da babu abin da ya fi shi. Shi sa mutumin da zai riƙe ɗan adam yana bautarsa, to kaga ai ya kasa ma fahimtar me ake kira bauta. Bai fahimci bauta ba. In ka fahimci bauta ba za ka bauta ɗan adam ɗan uwanka ba, wanda da kai da shi Allah kaɗai ne ya san wanda ya fi wani. Amma idan annabin Allah ne ya fi ka, shi kuma annabin Allah da kansa Allah ke cewa wala ya amurukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina mi arbaba. Allah baya umarta ku ku riƙi mala'iku da annaba abin bauta. A ya amurukum bil kufri ba'da id antum mi muslimun. Allah baya umarta ku da kafirci bayan ku kasance musulmai. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai umarce ka da ka bauta mala'ika ko ka bauta wa annabi ba. Allah da kansa ya faɗa maka. Kenan babu annabin da ya zo da ya ce a bauta masa. Idan kuma wannan da kake bauta bai kai annabi ba, to da kai da shi ba a san wanda ya fi wani ba. Sai dai akwai zaɓaɓɓu wanda Allah ya ambata mana su a cikin Alƙur'ani, waɗanda yake su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata a cikin hadisi manzan Allah yake cewa sun fi kowa. Dan manzan Allah ya faɗa masa cewa wata rana ya ce ina da kwaɗayi in ga 'yan abokaina, wato in ga 'yan uwana kai ba abokaina ba. Ya ce wa dittu anni ra'aitu ikhwani, wato ina da kwaɗayi ina ma a ce na ga abokaina. Suka ce alasna bi ikhwanik, mu ba abokanka ba ne. Ya ce a bal antum ashabi, ku sahabbaina ne, ku abokaina ne, ku ba 'yan uwana ba ne. Sai suka ce to shikenan. Wa'ancan mutanen manzo Allah yake ba da labarin cewa la ba su zo ba tukunna, amma idan suka zo wata al'umma ce da bata zo ba, amma ayyukansu a zahiri sai sun fi naku, sallarsu za ta fi taku, azuminsu zai fi naku. Ɗayansa zai so ina ma zai salwantar da duk abin da yake da shi a duniya kawai don ya gani. Sai suka ce ahum khairun minna, sun fi mu alheri. Ya ce a ai ba za su isa ba, ai ba su kai wannan matsayin ba. A ce ka ga manzon Allah, a ce akwai wani ɗan adam da ya kai ka alheri, akwai shi? A ce kai ka ga manzon Allah kuma ka imani da shi, har a samu wani mutum da ya fi ka. Ai ganin manzon Allah kuma ka rayu da shi, kuma ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, kai ma ka faɗi wannan kalmar, ka yi sallah a bayansa, yana ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalina, ka buɗe baki ka ce me amin. A samu muwafaka da amin ɗinka da amin manzon Allah. Aka samu muwafaka na ta'aminul ma'amun da kuma ta'aminul Imam da kuma ta'aminul mala'ika. Allah kuma ya gafarta muku zunubanku saboda an samu wannan muwafakar kamar inda ya yi mana alƙawari a maganar manzon Allah. Kuma a ce kai sallah bayan manzon Allah, a ce akwai wanda ya fi ka, ai zai wahala, babu. To su kansu ba a bauta masa ba. Wanda kuma yake ba waɗannan mutanen ba, da kai da su ba a san wa ya fi wani tsoron Allah ba. Inna akramakum inda Allahi me atqakum, wanda ya fi ku karamci wurin Allah shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Ba wanda zai zo ce da kai kuma wani ya fi wannan. Ita kuma taqawa, manzo da ke ce attaqawa me hahuna, ni da kai ba mu iya kallon wani mu ce wani ya fi wani tsoron Allah. Sai dai a zahiri za mu iya cewa ɗabi'un wane sun fi na me na wane, amma daraja a wurin Allah wallahi Allah kaɗai ne ya sani, sai dai idan Allah ne ko manzansa suka ba mu labari. Shi yasa yanzu muna da gamsuwa tabbas sahabban manzan Allah sun fi mu saboda faɗin manzan Allah. Kuma Qur'ani Allah ke cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka bi tahta shajara. Allah ce waɗannan mu'minan da suka yi mubaya'a da kai ƙarƙashin wannan bishiyar ta Hudaybiya, Allah ya ce ya yarda da su. Allah ce radiyallahu anhum wa radu an, sun yarda da Allah, su shi ma Allah mi ya yarda da su. Wannan ya sa mun yarda sun fi mu. Amma bayan sufa Allah kaɗai ne ya san wanda ya fi wani. Shi yasa manzon Allah ba mu labarin ke cewa rubba ash'asa agabara madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allah mi la abarra. Akwai wanda da ni da kai mun rena shi, mu a wurin mu bai isa ba, amma a wurin Allah ya fi mu.
Amma za mu iya cewa wane ya fi wane kirki a zahiri irin namu, amma tsoron Allah ba mu da damar mu ce wane ya fi wane tsoron Allah. Wannan takawar manzala yake cewa hahuna, ita kuma al'amarin zuciya wanda ya santa Allah ne shi kadai, dan adam bai isa ya santa ba. Ina fata an fahimta. Dan adam bai isa ya san al'amarin zuciya ba. Amma fa wannan ba zai hana a zahiri mu ce wane ka taho mu yi mu'amala da kai ba, saboda ɗabi'unka na zahiri ya nuna kai mutumin kirki ne. Shi yasa lokacin da Umar ɗan Khaɗɗabi ya zama khalifa, ya zo yake cire shi kenan, to jama'a ku sani, duk mutumin da ya bayyana mana aikin alheri a fili, mu za mu ɗauke shi mutumin kirki, za mu yi mu'amala da shi a haka, za mu ɗauki muƙami mu bashi, domin shi a wurin mutumin kirki. Abin da ya ɓoye mummuna kuma tsakaninsa da ubangijin da ya halicce shi. Ya ce mutumin da ya bayyana mana kuma shaidana ya zama a zahiri mutumin banza ne, mu kuma za mu ɗauke shi a matsayin mutumin banza, ba za mu ɗauki mukami mu bashi na al'umma ba. Amma abin da ya ɓoye na alheri shi kuma tsakaninsa da wa? Da ubangijinsa. Ko a nan Umar ɗan Khaɗɗabi yana nuna mana cewar akwai alheri na haƙiƙa wanda ya san shi shine wa? Allah. Taƙawa ta zuciya da lalacin zuciya wanda ya fi kowa sanin wannan Allah. To shi daga lokacin da ka zo ka ce za ka bauta wa wani abu, to idan Allah ne to ka bauta wa wanda ya cancanta ka bauta. Idan manzanni ne, Allah ya ce ya umarce ka ka bauta musu. Idan sahabbai ne, an umarta kar ka bauta musu. Idan ba su kai sahabbai ba, ba ka ma san da kai da su wa ya fi wani daraja ba. Wannan tunaninka ne kawai. Misali a ce ɗan adam ya mutu wanda shi yake buƙatar addu'arka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da yi wa waɗanda suka mutu me? Addu'a. To kai kuma sai ka rinka bauta masa batun abin da yake buƙata gurin ka me? Addu'a. Baka kyauta masa ba, baka kyauta mara ba. Domin abin da ake buƙata kai masa shine kai masa me? Addu'a. Ka ce Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sanya shi aljanna. Wannan shine soyayyarka da mutum kowaye shi. Duk duniya idan ka cire waɗanda muka ambato ɗin nan, babu wanda ya kai mahaifanka daraja a wurinka, babu su. Mahaifanka suna da daraja irin babban daraja. Shi yasa mahaifinka ya fi malaminka, ya fi shi haƙƙoƙi, ya fi malaminka, ya fi shugabanka, ya fi kowa a duniya. Sai dai wannan baya sawa kuma a ce ba za a yi wa shugaba mai biyayya ba. Ana wa shugaba biyayya akan abin da ya sauƙi al'amari na me? Na shugabanci. Amma wannan ba shi kuma ya fifita shi a daraja akan mahaifanka ba. Domin haƙƙin mahaifi da haƙƙin mahaifiya wani haƙƙi ne mai girman gaske. To ko su ba a bauta musu. Allah ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga hukunta shine kada ka bautawa kowa sai dai shi din. Iyayen nan kuma guda biyu waɗanda darajarsu ta kai ƙoƙuwa a wurin ɗan adam, sai aka ce su kuma a kyautata musu, ba bautarsa ake ba, dan ba su cancance ta ba. Shi sa cikin bautarsu ba a saɓan Allah. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi me? Karanta mana shi malam.
جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به
Shikenan dama iya inda aka samu matsala kenan. Ala an tushrika me ma laysa laka bihi ilmun, ba ma laysa li bihi me ilmun ba. Ma laysa laka bihi ilmun aka ce fala tudihuma wa sahibuhuma fi dunya me wattabi me yawwa, har zuwa ƙarshen suratul Luqman. Haka ne? To Allah ubangije mana jagoranci. Wato ala ayyi halin, babu ɗan adam a duniya kowaye shi wanda ya cancanta a bauta masa. Hatta iyayen, Allah ce idan suka saka a gaba cewa lalle sai ka saba wa Allah ta hanyar yin shirka da shi. Domin duk abin da yake shirka ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala to ba ilimi ba ne, jahilci. Shi zaka ce ma laysa laka bihi me Ilmun. Abin da baka da ilimin sa, ai dama ba za ka taɓa samun ilimin yin shirka da Allah ba. Shine sun takura ka kai shirka da Allah a bisa me? Jahilci. Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da aka haura teku da Banu Isra'ila, suna ta farin ciki, Allah ya tseratar da su, ya halaka Fir'auna a gabansu. Suna tsallakawa sai suka ci wuce wajen wasu mutane, ya akifuna ala asnamin lahum, suna bautar wani gunkinsu. Ƙalu, suka ce, ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Suka ce, ya Musa, ka sanya mana wani abun bauta kamar inda su ma suke da me? Abun bauta. Ƙala, sai ce, innakum qaumun me? Amma wallahi ku jahilai ne. In ban da jahilci ka nemi ka shirka? Domin shi shirka jahilci ne, kuma ƙoƙuwar jahilci, kuma zalunci, kuma ƙoƙuwar zalunci. Inna shirka la zulmun me? Azim. Shi yasa aka fassara wancan ayar, allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum me? Bi zulmin. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Aka ce wannan zalunci shine ne shirka. Dan shirka zalunci ne, kuma shirka ƙoƙuwar jahilci. Shi yasa ka bauta wani Allah, ka zama cikakken jahili. Duk yanda kake da'awar ilimi, sai aka waye gari wanda kake bauta ba Allah ba ne. Malam, babu wanda ya kai ka jahilci a duniya. In ka ga dama ka cike duniya da littattafai, jahili ne kai. Domin ƙoƙuwar abin da ya kawo ka duniyar ka rasa shi. Allah yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa me? Liya'budun. Wato ban halarci aljan da mutum ba sai dai su me? Bauta min. Ainihin alghardu na halitta shine me? Bautar Allah. Kai kuma ka waye gari kana bautar waninsa. To wani ilimi ne zai biyo bayan wannan a kira shi da suna me? Ilimi. Ka riga ka rasa ilimin da kake buƙata don ka rayu a rayuwa. Kina duk wani abin da ya biyo bayan wannan, in dai babu wannan ilimin, to ka zama cikakken jahili kuma daƙiƙi. To shi yasa a matsayinka na bil adama ka fahimci wannan. To Allah tabaraka yake cewa yawma yahshuruhum, ranar da Allah zai tattara su gabaki ɗaya, wa ma ya'buduna min dunillahi, da kuma abin da suke bauta wanda ba Allah ba, wanda bai kai Allah ba. Fa yaqulu, sai Allah yake cewa antum adlaltum ibadi. Yanzu Allah zai yi magana da gumakan, da gunkin, da itacen da ɗan adam ya sassaƙa yake bauta, sai Allah ya magana da shi. Da katakayen da kai, da duwar watsin, da yumbin da ka haɗa ka mai da shi gunki kake bauta, Allah ya magana da shi. Idan mutum ne kake bautawa, Allah zai magana da shi. Idan mala'ika ne muƙarrab, Allah zai kira mala'ikan, an tada shi, Allah zai magana da shi. Don babu wanda ba zai.
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم تعبدون؟
Mala'iku sun ba da ansa, mai suka ce?
سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم به مؤمنون.
يعبدون الجن. Allah ta da mala'iku, Allah tabaraka wa ta'ala zai da kansa. Kuma Allah Ubangiji ya tambayi mala'iku, ko kuma waɗannan al'ummar umarninsu ne yasa suke bautar wasu? Sai su ce, Allah, tsarki ya tabbata a gare ka Allah, wane mu, wane mutum, wane halatta ya yadda a bauta wani bayan Allah tabaraka wa ta'ala? Waɗannan mutanen yan iska ne. Wa ya ji abin da na faɗa? Me na ce? ‘Yan me? Sunansu kenan, ba a ɓoyewa, ‘yan iska ne. A ce mutum Allah ya halicce ka, ka zo ka bauta yumɓu, ko ka riƙe wani ba Allah ba kana bauta, ya sunanka? Ɗan iska. Shi mala'iku ci kaga wayannan ‘yan iska ne, ‘yan iska ce, ‘yan iska ne. Bal kanu ya abudunal me? Jin. Wallahi abin da suke bauta ma ba a ganin su, ko aljanu ne ma suke bauta, ko sauran su suke bauta. Kuma da yawa daga cikin sun yi imani da su, abun kunya. Kaga wayannan wallahi iska ne. Daga lokacin da aka yi haka da kai, ran tashin kiyama ka san ta kare ma.
Dan ka fahimci inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kai baka cikin wa'inda ka mutu baka shirka, rayuwarka ta ƙare, mala'ika ma ya baran-baran da kai. Masu bautar Annabi Isa alaihi salatu wasallam da Maryama, Allah ma zai ƙara kiransu.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني من دوني أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Takudini wa ummi. Ya isa, ya isa. Ya isa, akramuka Allah. Ya isa, ya isa, akramuka Allah. Kar ku zarge shi, malamin haddacin Qur'ani ne, amma ba sai an faɗa muku an samu matsala ba. In an tashi sai mai hira. Eh, wanda kuma Allah ya sa ya gane, kada ya bari sai mun yi hira da malam, akwai matsala. Eh, in barka ka ci gaba ko a ƙyale ka haka ka huta. To malam, ci gaba. Anta qulta lin nasi ittakhuduni wa ummi.
اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن قلت قلته فقد علمته.
Kai. Malama, an ƙara canza wani magana. In qultu qultuhu.
إن كنت قلته فقد علمته.
Ta'lamu ma fi
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Ci gaba.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنتم عليهم شهيد ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Shine answer. Akramaka Allah. Allah ma albarka. Eh. An fahimta? Kun ɗauka magana. An fahimta? Allah ya sa dai an fahimta. Eh. To, mu ci gaba da bayani. Wato Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala zai tada shi. Idan Allah tabaraka wa ta'ala tada Annabi Isa alaihi salatu wassalam, zai ce kai ne ka ce da mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka su zama abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Ya ce Allah bai kamata ya haka ba. Allah tsarki ya tabbata. Allah ni, ana fahimtar kalmar ya Allah tabaraka wa ta'ala ni kai Allah subhanak. In aka ce subhanak, bari in fassara mana shi ita a Hausa, a Hausa zamani wanda za ku fahimta. Wuce nan. Kun gane wuce nan? Wa yake jin wannan Hausar? A ce wuce nan, Allah ya fi ƙarfin haka. Kai kai, ina ba zai yiwu ba. Ana fahimtar kalmar irin subhanak. Yawanci mukan fassara ta Allah tsarki ya tabbata me ga Allah, amma ma'anar shine mu gane shine Allah ka fi ƙarfin haka. Kai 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 kai, ina fata an fahimta. Kamar wanda ya ce da kai salamu alaikum, kamar kai na gani da ƙoƙon bara a kasuwar Wuse. Ni an fahimce ni magana take? Ni subhanallah, ni wallahi wallahi, kai kai kai, ai koji kai ina, ai wanda ma ya san ne ya fi haka, ya wuce haka. An gane me nake nufi? Irin wata kalma ce wacce take dan adam yana jin nauyinta, ta yi nauyi a ce za a jingina wa Allah ita. To sai a ce subhanak shine kalmar irin tasbihi ga Allah, irin ka nisantar da Allah ga abubuwan da ba su dace gawa ga shi mulkin Allah da kuma zatinsa ba. Irin Allah ka tsarka a ce wani abauta wani Allah ba kai ba, ni abauta min, mahaifiya ta abauta min, ni in faɗi kai Allah ka wuce haka, wane ni?
An gane? Ina kallon waɗannan a Hausa mu za mu fi gane ta da kawai mu karanta mu ce da kai subhanak. Ina fata an fahimta. Shi yasa ko a can Annabi Isa alaihi salatu wa Allah ke ba mu labari a cikin suratul Maryam, ina fata an fahimta, bayan Allah ya kwaranyo da bayani akan waye Annabi Isa, ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, sai ce subhana. Kai, ai bai dace ga Allah a ce ya karɓa ya ce ya mallaki wa ya riƙi ɗa ba. Allah tabaraka ce subhana, kai Allah ya wuce haka. Irin kalmar kada ma a kawo ta kusa, an wuce haka. Akwai wani mutum mai kuɗi, wani ya zo ya same shi ana ɗan guda tun da shi da Allah malam zan samu sile 5 wannan lokacin sile 5. Ya ce wai na kwai nake sayarwa? Ni za ka tambaye ni sile 5, wai na kwai nake sayarwa? Kun gane kalmar? Irin yana nufin irin dukiyarsa ta fi ƙarfin a zo a kalle shi a tambaye shi me sile 5, kamar shi tallan wai na kwai yake yi. Ana ganiya? Za ku ga na canza fuska. Dalili shine ina so a fahimci me ma'anar shine wai na kwai nake ni. Ya ce Allah in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah in na faɗa, Allah ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, kai ka san me ke raina. Wala a'lamu ma fi nafsik, ni ban san me ke gare ka ba Allah, ni ban sani ba Allah. Amma in na faɗa Allah ya ka sani, dama Allah ka sani. Kuma wannan iktibari ne, jarabawa ce ake ma. Amma ni dai lokacin da na bar duniya ni ban faɗa musu. Wa kuntu alaihim shahida ma dumta fihim, wallahi ni shaida ne lokacin da nake cikin su. Falamma tawaffaita ni fa, da ka ɗauki ne na Allah kuma kai ka san sauran labarin Allah, ni ban sani ba, ina mutu lokacin. Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya barranta da mutane waɗanda suke bauta masa. Shi ne ya faɗa masa cewar shi dai ba fa shi ya faɗa ba. Mala'iku a aya da malam ya karanta mana su ma sun me sun barranta da waɗanda suke bauta musu. Yanzu an tambayi sauran abebaɗan bauta, Allah zai tambaye su ga baki ɗaya ya ce a antum adlaltum ibadi haula, ku kuka batar da waɗannan bayan nawa? Am hum dallu sabil, ko kuma su ne a karan kansu suka zaɓi su zama 'yan iska? Ina ta yawan amfani da wannan kalmar me ɗan iska yau. Kun san me yasa? Saboda bautar gunki ba ƙaramin bala'i ba ne. Idan ka ji abin ya maka me ciwo, kuma haka nake so ka ci, dan Allah kar ka bauta wani Allah. Amma duk wanda ya bauta wani Allah, duk sunan da aka kira shi ya me ya cancance shi, kuma an kira shi da sunan da yake ƙasa da shirkar da yi. Domin an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani zunubi ne yafi kowane zunubi bala'i a duniya, yafi ƙoƙuwa? Ya ce an tushrika billah, shine kai shirka me da Allah, ko an taj'ala lillahi nidan wa huwa khalaqak, ko ka sanya wa Allah kishiya batun Allah ne ya halicce ka. Kenan idan ko shirka ita ce mafi ƙoƙuwar me saban Allah, ku faɗa mun wani kalma da za a faɗa wa mushriki wanda bai cancance ta ba. To da haka wannan ɗan iskan da na faɗa, saboda kada ina malami a ce na faɗi wata kalma da ta wuce haka, amma gaskiya ta fi haka. Kai kuma ka je ka tattaro dukkanin ma'anonin kalmomi da ka san suna da muni ka sa wanda ya shirka. In ka ce ɗan iska ne, in ka ce mugu ne, in ka ce tsinanne ne, in ka ce Allah ya duk abin da ka faɗa masa ya cancanta, don babu zunubin da ya kai ta a duniya. Ka ɗauko ɗan kututtur abu kana bautawa. Allah ya ce fa kishi yake yi da kansa. Allah ya ce shi fa kishin abin yake. Shi yasa Allah ki baraka wace wala kama yi tarayya da shi wajen aikin alheri, ya ce zan barka da kai da wanda kake bautawa. Shi in Allah aka ce a raba da shi zai ce a to shi kenan ka ji a ba ɗaya. Ka yi aiki don Allah, kan nan ka jona wani ɗan adam kana so ka bashi sha'awa ka burge shi a ciki. Allah ya ce idan aka yi haka, misali ka yi karatun Ƙur'ani domin Allah kuma kana so kuma ka burge masu sauraro, an haɗa biyu kenan. Allah ya ce na barka da kai da abokin shirkar. Ya ce ana agna shuraka. Allah ce shi ya wadata, baya buƙatar wannan aikin, domin shi Allah yogaru kishi yake akan wannan abin.
To idan kuma aka yi magana ana kishin abu, ka san babu abin da kishi ba zai kawo ba. Mace in tana kishi har kisa tana yi saboda baƙin kishi. To Allah ya ce da kai yana kishi, ai shirka da shi. To kan ga wani abu ne wanda yake muƙeƙe, mu guji abu. Shi kuma shaiɗan zai iya ƙawata maka shi, kuma zai iya zo maka shi da siffofi iri-iri. Wallahi daga cikin siffofin akwai wanda zai baka sha'awa, ka riƙa ganin abin kamar ba shirka ba ne, kuma shirka ce. To kuma kana shirka aka kira ka ɗan iska, kuma a ce an yi laifi, a ɗan iska ne kai. Amma ka tuba a duniya, Allah zai yafe ma, ka mutu da ita babu kai babu rahamar Allah, sai idan Allah ya so. Kuma Allah da kansa ya faɗa mana ce baya yafe ba. Kuma me ake nufi da baya yafe ma? Shine ba ka shiga aljanna. Ɗan adam yana shiga aljanna ne kaɗai idan Allah ya yafe masa. Ka gane babu wani laifi ko mun ƙanƙantarsa wanda da za a bar wa ɗan adam shi ba zai shiga wuta ba, babu shi. Amma ɗan adam yana ƙin shiga wuta ne a cire shi daga wuta idan aka gafarta masa dukkanin mai zunubansa, sai ya zo wa Allah bi ƙalbin mai salim, zuciyar kubutacciya, sai a nuna masa gidan aljanna. Dama mufattahatan lahumul mai abwab, ƙofofin a buɗe suke. Shikenan sai ɗan adam ya shiga. Mala'iku su ce da kai salamun alaikum ɗibutum fadkhulu hami khalidin. Sai ka shiga kawai cikin daɗi, kun shige ta cikin ni'ima da dawama ba fita. Kai kuma ka shiga ciki ka zauna, ka duba duk inda ka ga, wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman me wa mulkan kabira. Duk inda ka kalla ni'ima ne, mulki ne mai girman gaske. Mala'iku suna shiga suna ma sallama, in ka ga dama ka ansa, dan dan aljanna baya bauta. Ba bauta ake ba, sai dai godiya ce ga Allah ake yi. Amma ba wai za ka yi bauta ba ne a rubuta maka lada. Da awahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha mai salam. Wannan kiran da zaka rinka ne saboda daɗin yayi daɗi, kana tasbihi, mala'iku su shiga su ma sallama, ba a ce sai ka ansa ba. A duniya ne wa idza huyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsani minha aw me aw rudduha. A duniya kenan in aka ma sallama sai ka ansa ba, ba a ce a lahira sai ka ansa ba. Ba aiki kake ba ai. Darul jaza'i ce, gida ce ta sakamako. In kana son kai girman kai, dama kana sha'awarta a duniya amma ka ƙi saboda Allah ya hana. In ka je lahiran kai girman kai, kana aljanna kana girman kai, in an kira ka ƙi ansa, baka ga damar ansa ba kai. Aka ce ka duba na'iman wa mulkan kabira, ba za a ansa ɗin ba. Shi ne daɗin. Ka ce kai kana so kawai a tare a dinga roƙonka, sai a tare a ta baka haƙuri, saboda aljanna ce. Walahum fiha ma me, walahum fiha aka ce me, da abin da yake cikin ta me aka ce, walahum fiha me, walakum fiha me. To abubuwan suna da yawa fa. Ƙarshe dai nuzulan min gafurir rahim. Wannan masauki ne kawai daga mai gafara kuma mai abin nan. Amma ina fata an fahimta. Allah ubangiji mana jagoranci. To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa amhum dalli sabil, ko mutanen ne suka ɓace. Qalu, sai suka ce subhanaka ma kana yanbaghi lana.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana da kansa, yake cewa qalu, sai ce subhanaka. Kun fahimci fassara ta aiko? Ba mu ɓoye muku ba ma'anar subhanaka. Allah kai ka fi ƙarfin haka. Allah, Allah, a'a, mu ce wasu su bauta mana. Yanzu wanda kake bauta ake tambaya kuma ya barranta da kai. Ko a nan duniya idan kuka aikata wani laifi, wanda yake ziga ka ƙazo cewa shi ƙarya kake masa. To balle wayannan ba ƙarya suka yi ba, ƙarya kake musu, su ba su ce ka bauta musu ba. Yaushe katako da itace ce ka bauta masa? Yaushe dutse ya zo ya same ka ya ce ka bauta masa? Shi da aka saukarwa amana ma ya ce ba zai ba. Inna arnal amanata ala samawati wal ardi wal jibala Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana mi zaluman jahula. Dan adam ne kawai ya ce shi zai ka ɗauka, amma dutse da sauran suka ce ba su ɗauka, abin ya fi ƙarfin su. To amma kuma ɗan adam sai ce shi zai yi, domin shi ɗan adam ɗin azzalimi ne, jahilci, jahili ne, shi bai san komai ba. Haka Allah ya faɗa, jahili ne, bai san komai ba. Da ya sani shi ma da abin da duwatsun suka yi zai, abin da sammai da ƙasai ɗin suka yi. Don sammai da ƙasai sun sani da aka halicce su, cewa aka yi da su i'tiya tsau'an aw karha qalata ataina me ta'i'in, aka ce ku zo akan dole ko kuma ku zo akan zaɓin ku. Suka ce Allah muna dai biyayya, ga mu nan, domin ko ba mu yi biyayya akan dole sai mun zo, mun zo. Aka ce to ga amana, suka ce ba su karɓa. Dan adam ya ce shi a bashi yana so, saboda bai sani. Suka ce subhanak, duwar watsin da itatuwa da mutanen da kake bautawa ma amma mutum ne, da aljanin da kake bautawa in ma aljanin, da dabbar da kake bautawa in dabbar ce. Babu abin da ba a bauta a duniya sai ɗaiɗaikun abubuwa. Wani a bauta mutum, a bauta a shanu. In ka tafi can ƙasashen da ba Najeriya ba, za ka ga abubuwan mamaki. Ana bauta a saniya, ana bauta a itace, ana bauta a kaza, ana bauta a kunni, ana bauta a birrai, wasu na bauta a bera. Bera. Ƙalu suka ce subhanak, Allah ka wuce nan. Ma kana yanbaghi lana, Allah bai dace gare mu ba, an nattakhidha min dunika min awliya, a ce bayan ka waɗanda ba su kai ka ba mu riƙe su a ce su ne za su zama jibinta gare mu. Allah mu ba za mu yi haka ba. Waɗannan mutanen Allah ga abin da ya faru, sai suka faɗa wa Allah abin da Allah ya fi su sani. Suka ce walakin Allah mata'atahum, Allah ka jiyar da su daɗi ne, abinci suka ci, sun sha ruwa, sun ƙoshi, sun ci abincin da ka fito musu da shi, suka ci suka ƙoshi, sun more. Ba su kaɗai ba, wa aba'ahum, da iyayensu, duk ka jiyar da su daɗi. An fita aiki an samo kuɗi, an je kasuwa an ci riba, an yi aikin gwamnati an biya albashi, kana ma ɗan NYSC ka karɓi alawi. Ƙarshe dai kenan ma'aikacin gwamnati ko ɗan NYSC wanda an ɗan raɓa ka, ka karɓo alawunka, ka ɗan ji daɗin na wannan kwanar, hatta nasu zikira, har sai da suka manta da me? Da ambato da gaskiya. Suka manta da Alƙur'ani, suka manta da addinin, saboda ɗan daɗin da suka samu a duniya. Allah shi ne dalili. Allah ji da su daɗi aka raya su kai, inda baka raya su ba hakan ba za ta faru ba. Ai Allah sun ji daɗi ne, sun more. Ya karɓi albashinsa ya zama ɗan iska, ya karɓi alawu ya zama ɗan iska, ya karɓi aiki ya zama ɗan iska, Allah ya karɓi kaza ya zaɓa ya zama ɗan iska, ya ji daɗin duniya ya zama ɗan iska, ya samu mulki ya zama kaza ya zama ɗan iska, an cire masa mulkin ya zama ɗan iska, an ɗauke masa ɗan kuɗin aka ɗan bashi lafiya, shi ma tabattu'i ne, aka haɗa shi da lafiya sai ya zaɓa ya zama ɗan iska. Abin da ya faru kenan tsakaninsu. Wa'annan abubuwan da ake bauta da suke faɗawa Allah abin da Allah ya fi su sani. Suka ce mata'ata ha'ula'i wa aba'uhum, wa'annan Allah tabaraka ka jiyar da su daɗi, mata'atahum kai wa aba'uhum, ka ji da su da daɗi da su da iyayensu, hatta nasu zikra, sai da suka manta da ambato, suka manta da addini. Da haka fama tastati'una sarafan, wa'annan sai a gaya musu to yau ba ku iya kawar da azaba ga barinku. Ba dai kun yi abin da ga dama a duniya ba, ai an ƙyale ku. To amma yanzu yau a lahira ba za ku iya tasrifin azaba a kanku ba. Ga azabar in ku isa kawar da ita. Kuma yanzu azabar ta zo, ɗan adam bai isa ya kawar da ita ba. Ta riga ta shigo, ta shigo kenan. Inda a duniya ne za ka iya cewa a kira ma wani da wani, ana cikin tashin hankali da bala'i, ko ka ɗauki waya ka kira wani. To yanzu a lahira wa za ka kira a waya? Ina wayar? Ana signing, ana signature a lahira? Babu. A duniya ne kake tunanin ai kai ka san wani, sai ka ci a zo a kira maka wani, a kira maka wani, ko a je a ja layi a sani, a zo a ce kaza, ko kuma a je a samu wani wani kaza, a wuce kaza, wannan case ɗin da ya kamata a rufe a kashi. To amma a can babu wanda ya isa ya baka kariya. Nan gurin kuma akwai Ko ɗan laifi kai za ka ɗan kira na, to malam da Allah kaka sake, ka san dai abin da ce, to shikenan, no problem. Wani ce da kai kaza, wani ma zai tsaya zai ce da kai, ka ma san ni waye kuwa? To yanzu a lahira za ka dubi mala'ika ka ce ka san ni waye? A lahira ka kalli mala'ika kana cewa do you know who am I? Wa ma yaushe aka zo wannan maganar ma? Yaushe maganar ta zo? Ai ba ta zo ba. Allah tabaraka yake cewa fa ma tastati'una sarafan, wallahi ba ku iya kawar da azaba, wala nasara, ba kuma ku iya samun taimako a kanta. Yau azaba ta zo kuma ta zo ta tabbata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wa mai yazlim minkum, duk wanda ya zalunci a cikin ku, me zaluncin nan? Wa mai yushrik minkum, wanda ya shirka a cikin ku, Allah tabaraka ya ce nuziqu, wallahi sai mun ɗanɗana masa, in ji Allah. Wace irin me za eh? Ba ji ba? Ba mu karanta ta ba? A to na makaranta kaza? To ban san me yake damuna ba, ko ni ma na zama irin ka ne. To katanasu zikira, Allah yake cewa sai da suka manta da zikiri, wa kanu qauman bura, suka kasance mutane halaka, suka zama halakakku. An gane me nake nufi? To kenan abin da ya faru shine daɗi ne suka ci, suka ci daɗi, suka more, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tafiyar da su. Yau sun halaka, yau sun zama babu su, sun shiga cikin wutar jahannama, sun manta da komai, sun zama mutanen banza. Dalili, Allah ya je da su daɗi, amma sun kasa fahimtar daɗin da Allah ya je da su, sun kasa fahimtar ana amfani da ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala ne domin a bautawa Allah shi kaɗai. Allah ya sa mu gane. Nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka samu ahlin milla guda biyu kenan, kafiri da musulmi ba sa gadon mi a juna a shari'a. Shi yasa daga cikin ka'ida ta gado shine ya zama cewar musulmi ne zai gaji musulmi, amma ba wai musulmi ya gaji kafiri ba, ko kuma kafiri ya gaji wa musulmi. Aka samu bambancin wannan, to babu gado. To sai dai kuma akwai abubuwa da shari'a kuma ake dubawa na sulhun zamantakewa al'umma. Sai a duba yanayi, wannan kuma malamai ne za su duba, sai su ba da fatuwar da ta dace da wannan yanayin da kuma wannan zamanin da ake ciki, da kuma irin yanayin da shi yaron ya samu kansa a ciki. An gane? Domin za kuma a duba wani irin amfani ne za a samu a addinance, ya za a yi da dukiyar da sauransu. Amma dai abin da yake tabbataccen magana, ba a gado idan aka samu abota milla guda biyu. Ko da mutum ne ya mutu yana da 'ya'ya musulmai, amma kafin a raba gado sai ɗaya bar musulunci, ba za a ce lokacin da ya mutu ai musulmi ba ne, da haka zai ci mai gado. A'a, tun da har ya bar musulunci kafin raban mai gado, to ba zai ci wannan mai gadon ba. To shi kuma a nan gurin kaga aida ba musulmi ba ne kafin lokacin mutuwarsa, kaga zai iya cin gadonsa kenan. To kuma yanzu da ya zo ya musulunta, kuma sai ya zama ya musulunta daga baya, ba a raba mai gado ba. To shi ta ce da kai a ƙa'ida ta shari'a ba zai ci gadonsa ba, tun da shi abin da ne. Amma dai wannan kuma aiki ne na kuma mai na suwa, na malamai. Sai a duba a ga amfaninsa, don wani ba maki yanzu in kai insisting, tun da shi yanzu kaga hadisi ahadin bil kufri ne, bai jima da barin kafirci ba. Wani kawai in ka ce za ka hana shi wannan gadon, sai ya ce bari ma ya koma arnancinsa. To kaga annan sai a zaɓi ya ci gadon da ya koma kafirci. An gane me nake nufi? Ko kuma an fahimci wannan gadon zai taimaka masa a rayuwarsa, misali zai taimaka masa a rayuwarsa, ya mai da shi mai arziki da zai taimaka a wasu, har ya jawo wasu su fahimci mai addini su shigo ciki. Kuma ana ganin in aka hana shi kuma wannan gadon zai talauci, kuma wata ran ba maki talaucin ya sa ya dinka sha'awar kafirci. To nan malamai za su iya ba da fatawa su ce ya ci wannan mai gadon. To za a koma a duba sulhu wacce ake tsakanin musulmai, wallahu a'lam.
Karamakallah, mutumin da ke da gida ko haya ko sayarwa, sai ya ce shi yana so gidan nan sayarwa ko kuma ba da haya, yakan so a ce musulmi ne shi zai bayar, yake so ya ba. Sai wani ke ce mishi a'a, tun da musulmi akwai ko da mutumin da ba musulmi ba zai iya ba shi, sayar mishi ko kuma ba shi haya. To shine nake tambaya.
Babu laifi, ya danganta ga me yake so shi ma ya cimma da kuma abin da buƙata ta addini a gurin. Amma ba laifi ba ne don kana da gidan haya wanda ba musulmi ba ya hayan gidanka ya zo ya zauna. Kamar inda ba ma laifi ba ne kana da gida ka sauke mutumin da yake ba musulmi ba a gidanka ka ce ya zauna.
Wa in ahadu min al-mushrikin istajaraka ma aka ce me? Fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Dan wanda ba musulmi ba ya nemi kariyarka da karewa, a ce ka bashi wannan kariyar har sai ya ji kalmomin Allah. Da haka baya zama laifi wanda yake kafiri ya haya a gidanka ko kuma abin da ya kama da haka, ko ka zaunar da shi a gidanka idan ba shi da gurin da zai zauna. Sai dai idan ka ji tsoro na wasu ɗabi'u da zai iya jawowa a aikata abin da yake na me na haramun, to shi kuma shari'a ta baka dama sai ka kafa ƙa'idoji na hayan gidanka. Yanzu ka ga almusulmi na ala shuruɗihim kenan, sai ka kafa sharɗanka, ka zo ka ce to gidana ba shan giya ba, gidana ba a caca, gidana ba a kawo matan banza, gidana ba a yin kaza. Duk waɗannan abubuwan za ka iya kafa wannan sharɗan. Ina fata an fahimta. To kuma abu na gaba, idan ka ce kai kuma ka fi zaɓen musulmi ya zauna, kana da wannan damar. Ina fata an fahimta. Ka ce kai ba ka son wanda ba musulmi ba, wanda duk gidanka ne, domin ba wanda yake takura ko kuma akan dukiyarka a irin wannan yanayin. Wala Allah ka kalli wasu dalilai da kake kallo, ina fata an fahimta, da kake kallon zai taimaka maka. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Kamar sayarwa, saboda kai sayarwa baka da wani control, ka riga ka sayar mishi, sai kana tunanin ka
Wa ka saidawa?
Yau a idan za ka sayar ɗin misali.
Idan za ka sayar ma kana da dama ka zo ka ce to ni fa gidana musulmi zan sayarwa. Kan nan kuma wanda ba musulmi ba na dama ya sayi gidanka. Ba a haramta cinikayya tsakanin musulmi da wanda mai ba musulmi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya, za ku yi mamaki, akwai abubuwansa na jingina ma hannun ba Yahudi. To za ka zo ka tarar duk wayannan abubuwan shari'a ba ta haramtawa. Za ka iya yi, sai dai kawai a duba yanayi. Idan yanayin inda ka tsince kanka na kallon kai gurin nan ba ka so a saida wanda ba musulmi ba. Misali a ce gidan yana kusa da masallaci, kuma akwai wani gudunmuwar da gidan yake ba mi masallaci, kake kallon wanda ba musulmi ba in ya sayi mai gidan, to wannan gudunmuwar da ake ba masallaci daga wannan gidan zai yanke. To kaga za ka iya kafa sharɗi ka ce ba ka san wanda zai sayi gidan ya zama mai ba musulmi ba, saboda maslaha na kasancewar musulmi ya ce gurin. Amma dai babu laifi wanda ba musulmi ba ya sayi gidanka, ka saida masa, kar ka ji ƙaiƙayin komai. Wannan shari'a ta halatta wannan kasuwanci za ka yi, insha Allahu ba laifi ba ne.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, duba da mu'amala na sana'a, kamar ya halatta mace ta yi ma mace ba macen da ba musulma ba ta yi ma mace wadda take musulma kitso, ko kuma namiji wanda yake ba musulmi ya yi ma namiji wanda yake musulmi aski?
To mace dai kamar da wasu malamai suka fi tafiya a kai shi ne, ita mace musulma gashinta al'aura ce a gurin mace wadda ba musulma ba. Laka sai dai idan akan bisa larura ne, to shine za ta iya ganin al'aurarta. Da Allah yake cewa aune sa'ihinna, matansu, ana nufin matan musulmai, ba na nufin matan da ba musulmai ba. A irin wannan yanayin akwai musulmai da yawa ai. Da haka an rasa musulmin da ke kitso ne tsakani da Allah. Tun nan a zo a ce kitson daidai a watsa gashin dai a zuba dai abu tsakani da Allah, a ce an rasa musulman da za ta yi sai an ji wajen wanda ba musulma ba. Wannan ya kamata ba mu ƙara taimaka mutanen mu su samu sana'ar yi ya zama sauransu. Ba wannan ba wani abu ne a kitson, ba komai ba ne ma a kitson. In ma kika yi aure kika ɗauki lokaci, ba ma ta kitson ake ba. Matar ka ma sai ta kitso su 100 ba ka ma san ta kitso ba. Wani lokacin sai ta nuna ma kanka ce ɗauke har yanzu ko ka ce da ni ka wallahi ya haƙuri baby, wallahi ban sani ba ashe to kitso ya yi kyau. Saboda matsalar ma ba ma ta me ba ta kitson kake ba, yanzu abubuwan da yake gaban ka ba suna da yawa. So ina kallon kada ya zama muna laifi mu rinka ba 'yan uwan musulmi suna yi. Gaskiya abu akan zaɓi, abin da ya fi aka fi karkata zuwa gare shi shine da Allah duk macen da take so a taɓa mata gashinta mata gyara, lalle ya zama mata ne musulmai za su taɓa mata. Sai dai a bisa larura idan babu musulman sai kasance ba musulman ba ne, shikenan sai a yi mata. Amma na tabbatar ba a rasa musulmai ba gaskiya. Sai dai irin zaɓin mu kawai, ka san mu ɗan adam muna da zaɓi, sai ka zo ka ce kaza, sai ka ce ka ce kaza. Amma dai in dai ba akan larura ba gaskiya da Allah kada a yi da kamar haihu. Na'am?
Namiji kenan bai da wata matsala.
Namiji me?
Eh, namiji shi ya halatta.
Ba namiji babu wani bayani akan wai namiji ba zai taɓa namiji me gashi ba. Amma dai mata akwai iyakar da aka yi musu. Amma namiji babu matsala, ko wanda ba musulmi ba ya taɓa masa me Gashinsa wannan babu matsala a ciki. Amma mu matan musulmai gaskiya suna da kariya na shari'a mai ƙarfin gaske sosai. Sai dai akan dole ake ganin wani ɓangare wanda yake al'aura ce a jikinsu gaskiya. Shi yasa ba a yarda wanda ba kafare ba. Amma kai namiji ai kanka ma baya cikin babi na me na al'aura. To da haka ba wai magana ba ne wai ya taba maka shi. In mutum ya taba maka gashi, wannan ba matsala ba ne kai. Da haka kai babu laifi. Kai ma zan baka shawara, in akwai musulmin da ya iya mi askin, ka je na kallon min babil aula zai fi, amma dai bai zama haramun ba kamar na mace. Na
Ƙarƙashin tambayan shi malam, kamar askin ƙazan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haramta. Idan Kaza.
Askin me? Ehe, na ji dai.
Malam, kamar shi mai askin shi ma yana da commission idan yi wa
Duk ana tara ai. Ai duk abin da aka ce da kai haramun ne ga wanda yi. Ai da Allah ya tabaraka wa ta'ala ke bayani akan washe, ya ce la'anallahu washima wal mustawshim, la'anallahu wasila wal mustawsila. Da haka in aka ce da shi wannan manzo Allah ya hana wannan qaza'in muke kira, shine halqu ba'd ra'si wa tarkul ba'd, shine a aski wani ɓangaren gashi a bar wani, ko ai toliya wanda ake yi da zaka tara ana yin yara toliya, sai ka ga an yi kwalkwabo amma akwai toliya, wani ma toliya har guda uku gare shi, sai ga an yi ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan. Sai dai ku gane ana iya yin ta kuma akan cuta, wala Allah an zo kan gurin akwai ciwo wanda ba a so a taɓa mai gashin, wannan bai zama laifi ba. To idan aka zama irin wannan askin aka yi, to da wanda ya yi da wanda aka yi wa duk sun aikata laifi. An gane wannan ke da haka sai a yi ƙoƙari a kaucewa irin wa'annan askin, kuma ba ɗabi'a mu bace ma. Ina fata an fahimta. Wani lokacin za ka yi askin nan kana kallon ba komai ba ne, amma tsakani da Allah komai ne, dan ba ta yi kama da mu ba, ba halin mu ba ne. Wani lokacin za ka zo nan a masallaci nan zan yi sallah, kawai sai in ga mutum da irin wannan askin, wai ya zo gaban liman sahun gaba. Duk da ku gane me nake nufi, malamai bai ba. Wani lokacin ina ɗan tada mutane, na yi wa mutane bayani, na ce da ku jama'a ku dakata ku ci. Ni fa abin da manzala ke cewa liyaliya ni minkum ulul alami wan nuha, waɗanda suke nan guri ya kamata ya zama abota kwakwale da fahimta da sauransu. Kuma duk mutumin da yake gabana da hannuna zai iya kaiwa gare shi a malikiya. Ai kun san dukkanin su potential limamai ne. Kadan an zaka ba fa zan iya kamo me wani, to kan gwada na sa hannu na kamo mai toliya. Tsakani da Allah kaga ai abin babu mai daɗi. Da aka nake faɗa mutane ba wai ƙinsu nake ba gaskiya, ba kuma na haramta musu yin sallah ba ne, amma dala su ringa ɗan matsawa saboda kada hannuna me ya kamo su. In gane, saboda kada ka zo ka ce kai kana liman alwala ba za ta iya me za ta karye. Kai ɗan adam ne, wata ran kawai za ka ji alwalar ta karye gaskiya. Dan ta karye kuma in kana daga cikin wanda suka yi da istikhlafi abin nan din za ka kamo wani, to ka kamo mai toliya ka jawo shi, kaga al'umma za ka ji ma gaba ɗaya a irin wannan sai gaba ɗaya masallacin ma ya rikici. To da haka duk mutumin da ya san ya yi toliya ya bari.
Ai ga malam ko jiya yayi.
To malam ma ya magana, to kun ji ma an ce jiya ma ya faru a nan. Kuma na biyu na sha faɗa, ni dai in ni aka kamun mai toliya ya mutu ba zan aske gashin ba. Duk mutumin da ya mutu da wannan tintin a kansa gaskiya ba zan aske ba. A haka za mu kai shi. Saboda na fahimci, domin ka gane duk yanayin da kake ciki za ka iya mutuwa cikin me yanayin. Gara mu kai ka da toliyarka, sai ka zo ka yi wa mala'iku bayani a kabari. In suka zo suka ce man me man rabuka, kaga kai kana kallon mala'ika ya zo ya ganka da toliya, kai ma ka san tambayar za a yi tambaya a gurin. To da haka jama'a da Allah ya yi ƙoƙari a dinga kaucewa wani ba al'ada mu bace. Kuma da kai askin ma to me kai kyau kai ba fa kyau kai ba, ba wani kyan da kai da aka gaya ma kai kyau. Wani lokacin wasu abubuwan kawai gaya ma aka yi kai kyau. Wasu fa shiga fa da ake yanzu fa aka ce an yi kyau fa, duk a lokacin da ake da can fa an yi an daina, an yi an daina. Wannan tara gashin da wasu ke ce da fa an yi an daina. A so a wa dosa wannan kuke kiransu malam, ko wani wando da ake sa haka sai a sa takalmi sakadali, pantalo ake kira wannan, sai ka sa pantalo sai kuma a sa sakadali, sai kuma ka tara gashi, sai ka ɗauki kum sai ka liƙa aka. Kuma lokacin an ganka sai a ce kayi kyau.
Dama duk shegantaka ce. Kawai a kalle ka sai a ce wai kayi kyau. Ba shi kenan ba. Yanzu ma sai ga zo ka ɗatsa ga ko ina a kanka, ka zo kana ta zazzare idanu, sai wani ya kalle ka ya ce kayi kyau. To kaga ai ya kamata su kuma masu aski suna ta samun kuɗi a kai. An gane? Allah mana jagoranci. Daga kanka zan yi addu'a.
Akwai wani ne ɗan uwana yana Akwai wani ɗan uwana yana bin wani bashi.
Na'am?
Yana bin shi bashi. Wanda yake bin shi bashi yana kuma damun shi akan cewa ya bashi kuɗin shi. To yana yawan damun shi, shi kuma bashi da kuɗi. Sai ce mishi ya ƙara haƙuri, ya samu zai bashi. Sai ya gaya mai kan cewa ya ba samun kuɗin ya bashi ma bai so kuma ba.
Bai isa ba.
Ya ba samun kuɗin ya bashi kuɗin shi bai so ba, ya riga ba mishi.
Ya yafe ne?
A ya ce ko ya samun kuɗin ya kawo mai, bai son kuɗin ba, ya riga mishi da Allah saboda lokacin da yake bukatan kuɗi bai bashi ba.
Kaji.
Ya riga samun kuɗi
A'a, a'a, shi kuma ai.
Wai shi ya riga ya gaya mishi akan cewa bai son.
A'a, bai fahimci addini ba ne. A gaya masa shi haƙƙinka haƙƙinka ne. Akwai masu irin kwamacala. Wani lokacin da kai da mutum kuna yin rigima akan kuɗi ya baka, sai ka ce ka yi fushi wai ka bar masa me? Kuma yana ce da kai ga kuɗin wai ka tafi ka bar masa da Allah. To wannan rashin fahimtar abin nan ne. Shi haƙƙinka me? Haƙƙinka ne. Idan kana bin mutum bashi ya yi ta maka wasa da kuɗinka bai biya ka ba, to duk ran da ya baka wannan kuɗin yana nan a haƙƙinsa. Domin bashi ne. Shi yasa shi bashi baya jawo riba. Domin in aka karɓe shi ko har abada sai an me? Sai an biya shi. Shi baya jawo riba. An gane me nake nufi? Shi yasa tunda baya jawo riba, to ba a yadda kai kuma a baka abin da kuma ba a faɗuwa. To da daga lokacin da ka ɗauki bashin 10,000 ka ba mutum, har abada wannan 10,000 me tana nan. Idan bai biya ba a lokacin da kuka yi alkawari da shi ya biya, to shi ma baya halatta a ce za a ƙara masa wani kuɗi a kai. To amma kana da dama ka kai shi kotu, ko da za a yi shekara 10 ana shari'a. Idan kotu ta yarda cewa lalle an ci maka me kuɗinka, to za ta karɓi wani abu na dukiyarsa sai a biya ka me bashinka. Amma misali ka buɗe baki ka zo ka ce wai kai ko ya baka kuɗin baka me baka so. In ka ce baka so kenan ka bar mar. Daga lokacin da ka ce baka so ka bar masa, yanzu ya ci halak malak. Ya kamata ka san da wannan. Domin shi bashi ba laifi ba ne. Shi yasa muna amfani da kalmar yafewa. Ni ma na amfani da ita ɗazun nan a cikin magana cewar na yafe ma. Haka ne? Ba a yafa bashi, shi ba laifi ba ne. Laifi ake yafewa. Sai dai na maka wada'insa, na ɗauke maka ita. Na ɗauke ma bashin da kake fi na. Zan iya faɗin kalmar. Amma na yafe ma, an gane me nake nufi akan ba laifi mutum ya ba. Amma dai in kana amfani da shi dama haka yaren mu yake, ba matsala. Amma dai kada ka ji a ranka cewar wai wanda ya karɓi bashin ka ya maka me laifi. Sai dai manzala ke cewa matsalul ganiyu zulmun. Idan mutum na da kuɗin biya kuma ya ƙi biya, to ya yi zalunci. To shi kuma laifi ne, kana da kuɗin biya ka ƙi biya. Amma mutum bai da kuɗin ba, ko da kun yi alkawari da shi ka zo ka biya ni kuɗi kaza, kai kuma ka ci wallahi ka gan shi da kuɗi. Eh, tabbas ka gan shi da kuɗi, kuma mamansa tana asibiti. Yanzu zai auna bashi ko ya kai mamansa asibiti. Ka gane? Kaga ko ni ne zan zaɓin kai mahaifiyata me asibiti, kuma ƙara dawa gurin kan ce dala wannan bashin da kake bi na, dala ɗan ƙara min ɗan wani abu, akwai abin da nake so in je in yi sai mu warware. To bi ma'ana za ka iya samun mutane suna da wasu issues masu ɗumbin yawa akan abin da ya danganci rayuwa. To idan mutum ya zo bai iya biyan ka bashi akan lokaci ba, ya zama kuma ba akan me laifinsa ba ne, ina fata an fahimta, babu ne, to bai ma laifi ba. Sai dai idan yana da shi ya ƙi, to shi kuma ya yi me? Ya yi laifi. To kai kuma ka zo ka ce wai ka bar maka, ko ya baka ma ba za ka karɓa ba, baka isa ba, za ka karɓi dukiyarka taka ce. An gane? Yawwa, idan kuma ka sakar man ne, shi kenan sai ya tafi, ya ci halak. Za ka iya cewa saboda malam ka ƙi biya, na fahimci ba ka ito, na ɗauke ma bashi, aƙalla ko gobe ma ba zai ƙara dawa. Wani ma kana rubuta sai ka ce na rubuta wani bashin nan na bar masa, shi kenan. Allah mana jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah mana jagoranci.